الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Kai amin ɗinka na hankali ko? سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Hudubar mu ta yau ta ƙunshi waɗansu abubuwa ne guda uku na sharri da illa. Idan lokaci ya kai mu cika da na huɗu, in lokaci bai kai ba mu dakata kan ƙwaya uku ɗin, wato su ne doron abin da muke so mu yi magana a kai. Na ɗaya, sharri da cuta na jahilci. Na biyu, sharri da cuta na son zuciya. Na uku, sharri da cuta na dogewa akan ra'ayi, ko da ra'ayin ya saba ma nafsi, ko da ra'ayin ya saba ma shari'a, ko da ra'ayin ya saba ma gaskiya. Su ne abubuwa guda uku. Na huɗu, idan lokaci ya kai, shine sharri da illa na ƙungiyanci. Shine abu na huɗu, amma inda lokaci. In lokaci bai kai ba, da mu tsaya kan waɗannan abubuwa guda uku: sharri, son zuciya, dogewa akan ra'ayi, mutum ya ƙi kawuwa a kansa. Mu ɗauki matsala ta farko, sharri da cuta na jahilci. Alhamdulillahi, sharri da cuta na jahilci bai ɓuya mu kowa ba, ko da a duniyance, in ma ba kan addini ba. A duniyance kawai illan jahilci kowa ya riga ya sani. Ba wani abin da yake tafiya daidai a duniya in dai za a gina shi akan jahilci. Kasuwanci ne, noma ne, kiyo ne, mu'amala ne, duk wata hulɗa da ake in dai babu ilimi a cikinta, sai an samu illoli masu yawa. In ma bai zama illa duka ba, to sai an samu illoli masu yawa a ciki. Kuma duk wani rashin ci gaba, ko a tsakanin wata al'umma, ko a wata ƙasa, ko a wani ɓangare na duniya, in ka ga ba a ci gaba ba, to ba ilimi, jahilci ne mame wannan al'umma. Kuma duk al'umman da kaga ta ci gaba, ko da a duniyance, za ka samu abin da ya ɗaukaka ta har ta ci gaba ilimi ne. Ba mai tashi daga sama, daga ƙasa ya je sama in ba da ilimi ba. Domin na'uran da za ta kai ka sama ɗin, ilimi ya ƙirƙiro ta. Awun da za ka yi da yanayin sama ɗin, da yadda za ka rayu a can sama in ka je, da irin iskan da za ka shaƙa, da abincin da za ka riƙe, duk sai ilimi ya tabbatar maka da su. Sai ka yi calculation, ka yi lissafi. Don akwai tafiyan da za ka yi kaɗan, za ka rasa iskan da za ka shaƙa. Sai yasa duk masu tafiya sama sukan tafi da iska tun daga nan, oxygen. Ko jirgin sama da oxygen ake tafiya, in ba ka ba sai dai mutum ya mutu, iskan ba iskan da zai shaƙa. Wannan duk ba abin da zai gano shi sai ilimi. Kenan yanzu idan muka taƙaita a rayuwar duniya, ita kanta ba ta tafiya sai da ilimi. To mu mana ma ba shine damuwanmu ba. Babban damuwanmu ko kun sani shine menene? Addini. To addinin musulunci gabaki ɗayansa ya ɗori ne kan ilimi, gaba ɗayansa daga farkonsa har ƙarshensa. Sai sa wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi, wahayi na farko aka ce yi karatu, ikra, yi karatu.
Saboda musulunci ga baki ɗayansa kacokam ɗinsa ɗungurgum ɗinsa kan ilimi ne. In babu ilimi babu addini. Domin wanda zaka bauta masa sai ka san shi, ba kuma yadda zaka san shi ta jahilci sai da ilimi. Annabin da aka aiko ba da kai ka masa biyayya sai ka san shi, kuma ba ta hanyar saninsa sai ta ilimi. Littafin da aka aiko maka ba da kai ka fahimce shi sai ta hanyar ilimi. Shari'ar da ake so ka bi ta, ka ɗabbaƙa ta practically, physically, sai da ilimi. Kenan musulunci ga baki ɗayansa ilimi ne. To aka samu akasin haka, jahilci, to babu magana addini kuma. Kenan idan muka dawo kan doron abin da muke magana yau, babban matsalan wannan al'umma da muke rayuwa a cikinta shine ta jahilci addininta, ta jahilce shi, ta jahilci wanda take bauta masa, ta jahilci annabin da aka turo mata, ta jahilci littafin da aka bata, ta jahilci shari'an da aka bata. Sai sa kowa yake abin da ya ga dama. Kafin mu zo ma waɗanda suka sani suke son zuciya, ba mu je kansu ba, muna magana waɗanda ba su sani ba ne. Wanda ya sani kan yaki aiki da shi, wannan son zuciya ne, da mu zo kansu illa ta gaba da. Amma yanzu muna ganin wanda bai sani ba. Yanzu dubi, in ba jahilci da rashin shari'a ba, ko wani bafilatani da aka kama shi ɗan shekara 40 ne, wasunku daga ciki na tura masa cikin group ɗinmu. Da aka kama shi aka ce masa, "Kana da mata?" Yace yana da shi. "Matanka nawa?" Biyu. Yana da 'ya'ya? 'Ya'yanka nawa? Biyar. To akalla kasa, ya ce shi dan kidnapper ne. Akalla ka saci mutane nawa? Yace kila ko su kai 100 ko makamancin haka. Kuɗi nawa ka karɓa? Yace to wani lokacin suna karɓan miliyan 17, miliyan 10, wani ma suna karɓan miliyan 20, haka da suke ta karɓa. To mutane nawa ka kashe? Yace yi dai shi wanda zai kila kila ko su kai 10 ko sama da 10. Sai to yaran ka fa? Yace yara na wani lokacin su ma suna kashewa, wani lokacin ma idan ba mu samu kuɗi a wajen mutum ba, kafin ne abin yara sun kashe shi. Sai to yanzu kai yanzu me kake so a yi maka? Yace a masa afuwa, ba zai ƙara ba. Kaji jahili, kaji jahili. Su waɗanda ba kai musu ba su maka laifi ba, ka ki musu afuwa da ka kama su ka kashe su. To kai yanzu a jahilcinka an kama ka kuma ka ce a maka afuwa? Kaga wannan kalma ta fito bakinsa ne sakamakon shi jahili ne, ya jahilci shari'a. A shari'ancin aka kawo mutum yana laifi ba a masa afuwa. Yau dama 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 nan ma in bai kisa ba ya kawo kansa yake shi dan kidnapper ne, ya karɓi kuɗi a yana so a yi masa afuwa, to nan ne za a dubi kofan a masa afuwa, abin da yake wurinsa a karɓa a nero masu shi. Amma in yayi kisa kuma fa, ai ba da bar shi ba. Annafsu bin nafs, ai rai rai ne ko kana son ranka haka kowa yake son ransa. Ka kashe mutane sama da 10, kai kuma yanzu an kama ka ga bindigogi a wurinka kuma kana cewa maka afuwa. Sai sa yanzu idan ka bi duka yan kidnappers nan, Fulani nan da sauransu, billahi allazi la ilaha illa jahilai ne, ba su san ma musulunci ba, wasu su ma ba sa ma sallah. Amma ya tashi sunan ubansa Muhammadu, sunan ubansa Iro, sunan ubansa Garba, sunan kawai da ya gaji musulunci, amma ba ruwansa da musulunci, banda shaye-shaye ba abin da suke shaye-shaye, neman mata. Sai sa jahil laifi ya fi kututu, ya fi katutu a wajen jahilai, domin inna ma yakhsha Allaha min ibadil, to su ba san ma Allah ba balle su ji tsoron sa. Ya za a yi ka kashe mutum akan dukiyarsa, ka kamo shi, ka sa masa kuɗin da bai da shi ko iyayensa kuma ka kashe shi, kuma kai a kama ka a ce ka ce maka afuwa? Wannan wani jahili ne wannan. Ayan ana kashe ka ya kamata kai kashe kanka. Faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Ku kashe kanku da kanku ai yafi. Yanzu yau in ka shiga cikin garuruwan mu, Wallahi duk barnan da ake yi 99% jahilai suke yi. Wallahi jahilai ne. Su ne 'yan shaye-shaye, su ne 'yan neman mata, su ne 'yan 419, duk wata barna su ne luwaɗi. Kai, hatta a 'yan siyasanmu yanzu ka shiga cikinsu, yawancinsu jahilai ne. Sai za ga sace-sacen dukiyan al'umma yayi yawa, ƙarya yayi yawa, yaudara ta yi yawa, cin amana yayi yawa, fifita kai yayi yawa. Duk natija ce ta jahilcin addini. In ma an ci addini ya hana waɗannan abu, su suna jin waiwai ne, ba su karanta da kansu sun ji ba, ba su karanta ba. Ƙila ma imanin su ma bai kai ga cewa karanta da ake ma haka yake ba, suna ma shakka, suna kokonto. Don jahili a cikin shakka yake shi, bai da yaƙini hirar da ya mutu. Sai haka nan illa da cutan jahilci ta cutar da wannan al'umma, ta cutar da wannan addini, ta cutar da shari'a, ta cutar da zamantakewa. Jahilci ya ɓata al'umma, ya ɓata komai. Yanzu ban da jahilci menene za ka ga yanzu mutum gashi musulmi ne ya daɗe yana addini, inda za ka ce masa tayar mana iƙama ni sallah, Allah sai ka ga da iya tada iƙaman ba. Sai ka jira cewa kad qamatis sallatu sallatu sallatu, kad qamatis sallatu. Me sallah? Sallatu. Maimakon kad qamatis salatu sai na cewa sallatu. Kuma duk yawanci jahilan yan gargajiya na sallatu suke cewa da kauyawa, sallatu sallatu. Haba bala, jami ne fa na kwanduna, ku zo zuwa ga kwanduna, kwando sun tsaya. Maimakon sallah, as-salat, as-salatu, as-salat, amma ba sallatu ba, ka sa shadda sallatu. Duk haka suke ta. Wanda kiran sallah da iqama na ya kamata kowane musulmi ya iya, tunda kana ta da iqama. Za a zo wani guri a ce ba da kira mana sallah, matsayin ka musulmi ka ce baka iya ba. Tare mana iqama, matsayin ka musulmi ka iya ta da iqama ba. Da me ka bata rayuwanka? A me ka bata rayuwanka? A ce iqama wani ba za ka iya ba, iqama a sallah, mafarin sallah ba za ka iya ta da iqama ba. To karatun Fatiha fa, ya zaka karanta karatun Fatiha? Ga yi manzo Allah ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi aw bi ummil kitabi. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Fatiha ko baka karanta ta kai ka karanta ta daidai. Kai sai wanda yake cewa gairun magarubi, haka suke cewa. Ka je kauye, kai na gari ma gairun magarubi yake cewa, waran rari har limamin gari waran rari da ka je na cewa bai iya ba ko ba zai koya ba. Allah sauwaka, Allah ka raba mu da jahilci. Wallahi jahilci ya bata wannan al'umma. Duk wani barna da ake in ka ga yaran mu mata suna tafiya tsirara kamar tarwada, haka samu uba jahili, uwa jahila, ya jahila. To ina ka samu gyara a wannan guri? Uba jahili, uwa jahila, ya jahila. Ba dole wannan gida ya barna ba? In ka gana kallon filafilan batsa a gida, to jahilci ya gama gidan. Sai dai mai son zuciya ko ba mu je kansu ba. Eh, akwai masu son zuciya waɗanda suna ɗalibai ne ko malamai ne, sun bibita son zuciyarsu akan shari'a. Wannan ba su muke muna magana kan wanda yake da jahilci ne, bai ma ɗauka ma wannan kalle-kallen ma haramun ba ne. Wannan kallo na batsa ɗin ba su ma ɗauka haramun ba ne. Ga uwa ga uba ga ɗa ana kallon batsa, ko kunya ba. Ka san jahilci kan hana mutum jin kunya. A to ai bai san ma laifi yake balle ji kunya. Kuma kunya nau'i ne na imani, kunya nau'i ne na imani. Ga yarka, ga matanka, kila ma ga abokinka, kun zo kuna kallon ana rungume meniya a gaban ku ko a jikin su. Wannan shi normal life ya dame su. Shehu ne adi, ba ruwansu. Wala wala duk jahilci ne, Allah jahilci ne. Yawa. In ka gida ana yawan fada, ana yawan kaurewa tsakanin mata da mata kishiyoyi, tsakanin ƴaƴa da wa da ƙani ana da kuwa a gida, wallahi jahilci yayi katutu a wannan gidan. Babban illan jahilci ne. In daga gida ana ta da kuwa tsakanin kowa da ƙani, ko kishiya da kishiya, ko yan uwa da yan uwa, akwai jahilci a gidan. Yawa, sai yasa duk wata illan da take faruwa yanzu a tsakanin al'umma nan, wallahi fito ta jahilci ne. Yawa, Kuma duk wata guguwa in ta taso, waɗanda suke fara binta, wanda suke fara ɗiba wannan guguwa, wa take ɗiba? Jahilai. Duk wata mota in ta taso kwararraɗaɗɗiya wadda ta je ta kashe mutane, in ka bi fasinjanta, ala jahilai ne. San shi kasan jahili yanzu ya baya tunani, bai tsaya auna ko me in magana zai faɗa baya auna ta, in aiki zai baya auna shi, in abun hawa dai hau bai aunawa, balle addu'a ma. So gaskiyar magana, jahilci ya cutar, jahilci bai yi ba wallahi, da na addini da na rayuwar duniya bai yi ba wallahi, wallahi bai yi ba. Allah ka tsare mu da cutar jahilci. Sai yasa wani bawan Allah yake cewa aljuhula menene aljahala mauta qawla mautihimu, jahilai kafin su mutu ma matattu ne, kafin su mutu matattu ne. Allah ka tsare mu. Bari mu je na gaba. Alhawa, son zuciya. To son zuciya shi kuma ya fi yawa wajen malamai, ba wai ba a samu a wajen waɗanda ba malamai ba, amma ya fi yawa wajen su. Babban abin da yake halakar da malami ba kamar son zuciya. Na ɗaya ke son zuciya. Son zuciya yakan saba da nafsi sau da yawa, yakan saba da shari'a sau da yawa, yakan saba ma shari'a, ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, ya saba ma shari'a. Kai son zuciya wani lokacin ga wani abu ma wanda yake waƙe alal ardi, amma son zuciya sai zai saba masa. Shin me son zuciya ne makan ne? Son zuciya a fili yake, kalmar ta da ke da fassaranta shine mujarrad abin da ranka yake so yake sha'awa, abin da ranka yake sha'awa yake so. To abubuwan da ran mutum yake so yana da yawa. In za ka samu akwai malamin da ransa yana son kallon abubuwa na batsa na tilatilai da yawa, ransa yana so, amma fa ya san haramun ne. Amma duk da ka sai fifita son zuciyar sannan akan haramcin akan nasu sai aikata. To wannan son zuciya yana so. Malami ya san cuta haramun ne, amma sai fifita son zuciyarsa sai ya cuta ɗin. Malami ya san ƙarya haramun ne, amma ƙaryan nan zuciyarsa tana so saboda abin da zai amfana ciki, zaka sai fifita son zuciyarsa sai ya ƙarya. Yaudara haramun ne, amma saboda son zuciyarsa yana son wani abu, in yayi yaudara akwai abin da zai cimma sai yayi. Sai sa ba abin mamaki ba ne ku samu wani malami da yaudara da ƙarya da cuta. In ka kara da makirci, malami ya san makirci haramun ne ko dabba kuwa, amma cikin makircin na akwai abin da yake so ya girba sai ya makircin, sai bibita son zuciyarsa akan nassi na shari'a da ya hana makirci sai ya aikata. Sai za ka ga da 'yan siyasa da masu mulki sau da yawa an suka yi makirci ma wani malami ko wani mutum, za ka samu akwai wani malami mai son zuciya wanda ya goya musu baya akan wannan abin, ya zuga su ma ya ɗora su. Sai sa an dubi tarihin malamai da aka cutar da su a baya, ba wani malamin da aka cutar da shi a ƙarƙashin wata gwamnati ko ƙarƙashin wata hukuma face akwai wani mugun malami mai son zuciya wanda gwamnatin take neman shawararsa ko take al'amura da shi, shi ya ɗora ta akai. Hatta Fir'auna bai cutar da Annabi Musa iyakar cutarwa ba sai da shawaran wane ne? Hamana. Sai da shawaran Hamana. Hamana malami ne a majalisa ta Fir'auna. Hamana cikin kabin yana cikin ministoci na Fir'auna, shine ma minista na ayyukansa, malami ne babba. Kaga duk cutar da aka Annabi Musa akwai ra'ayin Hamana ciki. Sai nuna masa Musa ƙarya yake, Musa mai son zuciya ne. Sai nuna masa Musa in an yi watsi da shi, an yi banza da shi, an walakanta shi, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Zaka Fir'auna ya abunsa gaban confidently, gabansa gadi da ƙarfin jiki. To ga malami ya ce masa daidai ne abin da yake, ya kuma ce masa wannan makareci ne a matsayin sa na Fir'auna jahili. Sai Fir'auna jahili ne. Ga mai ilimi ya ce masa Fir'auna kai ne akan gaskiya, Musa ba kan gaskiya yake ba. To me kaga dai an ƙara mota giya, abin da ya faru ke sai ta ai ta su kwana. Sai saka hatta Imam Ahmad bin Hanbal Wanda ake ce masa Imam Ahlus Sunna wal Jama'a fi zamanihi. Ai Mamun bai cutar da shi ba sai da shawarar malamansa na Mu'tazila, su suka zuga shi da dukan da aka yi masa, da kurkukun da aka kai shi, da walakanta shi da aka yi akan matsalar khalqil Qur'an, duk malamai ne su ƴan son zuciya. Sai da in malami ya ɗauki son zuciya ya saka, kuma aka ce wannan malamin gwamnati ta yarda da shi, to sauran malamai na kirki na malaman sunna sun shiga uku, sai dai kawai sai ta addu'a, za a cutar da su. Yawwa, za a cutar da su. Haka nan son zuciya ba ƙaramin illa ne ga mai karantarwa ba. Son zuciya yakan sa mutum ya bar daidai ya ɗauki abin da ba daidai ba. Son zuciya kan sa mutum ya aikata ba daidai ba kuma ya gan shi a matsayin daidai, saboda haka zuciyarsa take so. Haka zuciyarsa take so. Sai sa Qur'ani ya yawaita magana akan son zuciya. Ana ga man manzala wala tattabi ahwa'ahum, kar fa bi son zuciyarsu, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu, fa yudillaka an sabilillah. Duk ga su, kar fa ka bi son zuciya, kar ka bi son zuciya, ka bar nassi, ka bar shari'a, ka bi son zuciya, ka bi abin da ranka yake so, kar kai haka. Haka duk wanda ya bi son zuciya ya halaka, ya bata. Hakan nan abin da ake so, ka bi nassi, ka bi shari'a. Ya yi daidai son zuciyanka, alhamdulillah. Bai yi daidai ba, alhamdulillah, kai dai ka bi na ka bi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Allah, ba son zuciyarku ba. Domin Allah da yake da yi wahayi ya saukar da abubuwa na shari'a, bai shawarce mu ba. Ko ya shawarce mu? Bai shawarce mu ba. Bai shawarce mu ba. Yanzu dubi ‘yan mai tatsi ne da sauran ‘yan bidiya. Idan ka dubi yadda suke ɗaukan nassi da suke ɗaukan shari'a, son zuciya ne, son zuciya ne ƙarara. In ka ƙara da son zuciya, ƙara da ƙungiyanci, kaga da son zuciya da ƙungiyanci da ɗan juma ne da ɗan jummai suna tafiya a jere. Yawanci in ka samu ƙungiyanci, za ka samu akwai son zuciya tare, ba sa rabuwa. In sun rabu da su haɗu da ƙungiyanci da son zuciya. Yanzu bari maka misali, bari mu fara yan mai tatsina kafin mu je waɗannan yan bidiya ɗin. Yan mai tatsina suna tafiya kan cewa a son zuciya irin nasu da yadda aka gina su, sallan nan ka yi yadda ya sauwaka maka, kai ma ka yi, kai ma ka yi, kai ma ka yi, kai ma ka yi. In ka bi ɗan mai tatsi ne, sallah ba ta da wani adadi sananne. To mun ji kama manzala da ya zo shi sallan ya kawo ta ne kawai ce mutane ku je ku yi sallah. Ai Qur'ani ya ce aqimus salata, shi ke da sai aka bar mutane kowa je sallah yadda yake so, yadda ya ga dama, kai kai ɗaya, kai kai biyu, kai kai uku, ba koyar ba. Mala'ika Jibril sukutum aka turo shi ya koya manzo Allah sallah aikace, practically. Manzo kuma da aka koya masa ya ga sabansa, bayan shi ma ya hau minbari yadda kowa dai gan shi, aka yi babban minbari mai filat kowa dai gan shi, yayi sallah a aikace. Sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah, ku koyi sallah ku ga yadda ku ga na yi. To dan mai tsari ne ka zo ka ce a'a, kai hadisin ma babu shi, baka yadda ma da manzo Allah ya ce komai ba, ya zo kawai ya jefa mutane sallah da yayi gaba. To wannan ka ce ba bacacce ba, san zuciya ne, san zuciya ne. Dawo kan waɗannan yan bidiya ɗin sufaye yan ɗariƙu, sai suka ce ai tunda Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar masa alqur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Ya ku wanda ku imani, ku yi salati wa manzon Allah. Allah ma da manzonsa suna yi wa Allah da mala'iku suna yi wa manzon Allah salati, kuma ku yi masa. Sai suka ce wai salati ɗin nan ba kaifiya, kowa ya yadda ya ga dama. Da haka sai suka kirkiro salatul fatihi. Sai ina Allah kawai ya ce ayi salati ne, bai faɗi ga yadda za a yi ba, bai faɗi ga sigan ba. Don haka kenan an buɗe ƙofa, an bai ma kowa dama ya yi. Wallahi tallahi ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke yi. A'a, ba buɗe ƙofa wa bai kowa dama ya yi ba. Ɗauki rukunan musulunci ɗinan guda biyar. Kalmar shahada ba ita ce ake shiga musulunci ba? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To ma ta gefe, da mu dawo sallah. An ce aqimus salata, ku tsaya da sallah. An faɗi yadda ku yi ta? A wai da Qur'ani ya faɗa, Qur'ani ya faɗi yadda za a yi ta? A'a, waye koyar da ita? Manzon Allah. Kenan ba bar mutane kowa yadda ya zamu ya ga dama ba, sai yadda manzon Allah ya koyar. Haka ne? To mu zo wajen azumi. Kutiba ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ku da kai imani, an wajabta muku azumi. An faɗi yadda za a yi? A'a, manzala ne ya koyar. Ga yadda za a yi buɗe baki, ga yadda za a yi suhur, ga abubuwan da za a nisanta. Haka ne? Ba a ce kawai ku yi azumi ba. An gane? To mu je aikin haji. Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah ce ya wajabta aikin haji akan musulmi wanda ya samu kuɗi, ya samu iko je. Aikin haji kawai aka ce ku je ku yi, kowa ya tsaya inda ya ga dama, a Makka ko a Madina, ai ko a Arfa ko Mina, kowa ya je tsaya inda ya ga dama, jifa kowa ya jifa adadin da yake so. Haka ne? An koyar? An koyar, manzo Allah bai koyar ba? Amma Allah bai faɗi ga yadda za a yi ba, amma manzo Allah ba ya koyar. Sai koyar da tsayawan Arfa, ya koyar da zuwa Mina, Muzdalifa, da yadda za a yi jifa, da adadin jifa din, da yadda ake dawafi, da yadda ake asayi, da adadin sa, duk ya koyar. Haka ne? Yanzu a rukunin musulunci ne ya rage kuma wanda ba koyar ba ne? Sai zakka. Allah ya ce wa qimus salata wa atuz zakata, ku yi sallah ku tsaye da zakka. Zakka an faɗi yadda ake yi a Qur'ani? An ce kuɗin kan ya kai kaza ka cire kaza? Ba faɗa ba. Kawai an ce ku yi zakka. Wa yake in dabbobi ne ga abin da za a cire, in amfanin gona ne ga abin da za a cire, in rikaz ne ga abin da za a cire, in shanu ne, in kuɗi ne, in ma ne, wa ya koyar? Manzon Allah. Kenan ba ce kowa ya fitar da zakka yadda ya ga dama ba. Akwai nisabin ma da sai ya kai tukunna ka fara cirewa, kuma ga adadin da ka cire. Wa ya koyar? Manzon Allah. To amma sai salati ne wanda Allah aka ce in kai ɗaya Allah zai maka 10. Shi ne kawai aka barka da dama ka je ka yadda ka ga dama ko? Saboda ku ƴan bid'a ne masu bin son zuciyarsu ko? Da aka ku kirkiro salatul fati ko? Ko kirkiro salatul fati don tsiya. Don na tsiya ne. A ce in kai ɗaya za a yi maka 10, kai suna ƙarawa da cewa in kai 100 ma za a yi maka 1000, ba haka suke faɗa ba ne? Da ce mu ba mu ga wannan hadisin ba. To duk a jiya ka, duk har ma kuka ce saboda falalan salati ma ya fi komai zai za ma, saboda an ce kai ɗaya maka 10, sai za ka ce salatul fati ma da haka ake cewa falalanta ya fi qur'ani. Ai haka suka ɗauka. To abin da aka ce falalansa ya fi qur'ani, amma duk da aka babu kaifiya manzo Allah bai koyar ba, wallahi tallahi ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke, manzo Allah ya koyar. Lokacin da ayan ta sauka, wani sahabi ya ce ya rasulullah, Allah ya ce mu maka salati, mu yi maka sallama, mu maka salati a Qur'ani, amma ya ce maka. Sai manzo Allah ya sun koyar da kai shiru yana jiran wahayi. Yayi shiru yana jiran wahayi. Har wani sahabi ma ce kai, wanda ya tambaye ce da na sani da ban yi wa manzo Allah wannan tambaya ba, yana ga kaman ya kura manzon Allah ne. Bai san manzo Allah yana jiran wahayi ba ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah jiran wahayi ne. Manzo Allah sun koyar da kai shiru. Wani ma yana taba ɗaya sabi ya ce masa kai, ba Allah ya hana mana yawan tambaya cikin Qur'ani ba, wala tasalu an ashiya an tubda lakum tasukum, ko ba Allah ya hana ka ka zo kana tambaya? Yana regretting. Sai can wahayi ya zo, sai manzo Allah ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga kenan wahayi ya zo an karantar. To in ba mulhidi mujrimi fasiki fajiri ba, waye zai bar na hawaye ya je na wahayi ya je ɗauki wani kato da kilima ugulika?
Kuma a lokaci guda ku ce ku ne masu son manzon Allah saboda son zuciya, ko saboda son zuciya ku ne masu son Allah, ku ne son manzon. Kun bar na Allah, kun ɗauki na shehunanku, kun ɗauki na kungiyanku, kun ɗauki na ra'ayinku. Ga hadisan da sun zo cikin irin su Buhari, su Muslim, duk da hadisan sun kawo, kun yi banza da su, kun yi watsi da su, kun ɗauki na kungiyanku, kun bi son zuciyanku, sai kuna batar da mutane wai a'a, ai da aka ce ai salati ba a faɗi kaifiya ba, da haka kowa yana da damar sai yi. Ƙarya kuke yi. Manzo Allah ya faɗi yadda ake salati, kuma ya karantar, kuma ya tafi ya bari gashi na ko mutanen kirki duk suna yi, ku ne ku je ku ɗauko naku saboda son zuciyarku. Saboda kana babu wani abu a shari'a wanda ba a karantar da shi ba. Tauhidi ne da manzo Allah ya karantar, kalmar shahada ne da manzo Allah ya karantar, ko ne an karantar, ba a barka a duhu ba, ba ce kawai ku je kowa yi addini yadda ya ga dama ba, kowa ya yadda son zuciyarsa ba, sai ka bi nassi, sai ka bi shari'a. To in an ce kowa yadda ya ga dama, ai a ce ma mu haɗu kan addini da ya bai taso ba. In dai an ce kowa yadda ya ga dama, to magana wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu kan addini guda kar ku rarraba, ai bai taso. Ta da mu haɗu kan addini guda tunda kowa yana yadda ya ga dama ne. Daga wannan kalmar da suke faɗa wallahi rusa musulunci ne, cewa wai salati ai manzo da Allah ya ce ai Allah da mala'ikunsa suna salati, kawai an bar kowa ya nasa ne. Wallahi ƙarya kuke yi, ba bar kowa ya nasa ba. Ai sabon manzo Allah larabawa ne, su ma suna damar su kirkiro, suna so kirkiro, me yasa ba su kirkiro ba? Suka tsaya kan na manzon Allah. Ka ga mun salati na Abubakar, ga mun salati na Umar, ga mun salati na Usmanu, ga mun salati tuka wanda suka kirkiro. Salatul ba da kuke jingira Ali ibn Abi Talib ƙarya ne, babu isnadi, ƙarya ne, kirkire kirkire ne. Dan wani kalma ne ma suka ɗauko suka saka. To inda kalma ne ko ashar ma za a ɗauko Qur'ani ai. Ko ashar za ka samu ta Qur'ani. In dai ɗaukar kalma ɗaya ne za ka samu zagi a cikin Qur'ani. In dai ɗaukar kalma ne kawai za ka samu ta. Don akwai kalma da kafirai suka yi zagi ne ma Allah. Akwai kalma da kafirai suka yi wa mamu mu'mini. Saboda nan ku kawo nasi karara tun daga Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ugulika har zuwa ƙarshe da Ali ibn Abi Talib ku kawo. Amma da kuma da wasu kalmomi trash kuna yada jahilai kuna batar da su ba. Zaka salatul fati cancel, yawa cancellation, ka gani ko? Ta an go zero ne, babu ita. In kai mumini ne ka ɗauki salatin da aka ji a bakin manzon Allah. Kun ji? In ba kai mumini ne, dan ba da ra'ayi na mumini ya bar abin da aka ji a bakin na manzon Allah ɗauki na wani katon banza. Don duk wanda ka auna da manzo Allah katon banza ne, ko ba katon banza ba ne? Ko ubanka ne kuma in aka dangana da manzo Allah katon banza ne. Saboda ba wani muminin da zai bar salatin manzo Allah ɗauki na wani katon banza kuma ya fifita na katon banzan akan na manzon Allah. Babu shi inda mumini ne. Awwa, dole a gaya mutane gaskiya ko mun ɗakinta. Don wani lokacin bayan amfani da kalmomi masu lafazi masu ƙarfi ba, mutane ba sa shiga taitayin su. Yawwa. Ta haka Allah raba mu da bin son zuciya. Allah kira mu da bin son zuciya. Allah ka sa mu kayyadu da nafsi. To sai dogewa akan ra'ayi a kibashi. Wannan ita wata ce kuma alhalika. Wallahi da yawa waɗansu har da masu kiran kansu Ahlus sunna ɗin, akwai wadda wannan cuta ta ci su. Shine ka doge akan wani ra'ayi ya na saba ma nassi, ya saba ma shari'a, ya saba ma gaskiya, amma ka ce shi ka ɗauka ko za a mutu ba za ka sake ba. To mumini baya wannan. Mumini yakan dawo zuwa ga gaskiya ya bar ra'ayinsa, ko da ya shekara nawa ne akan wannan ra'ayi, in dai ga gaskiya. Sai za ga magabata mu suke addu'a, suke ce ya Allah ka ba mu ikon ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Waje ma'ana ka hana mu bin ra'ayinmu, mu bi gaskiya duk inda take. Wallahi in Allah bai maka muwafaka ba, ka dinga bautar ra'ayinka. Duk inda ra'ayinka ya karkata nan kake, duk inda ra'ayinka ya karkata nan kake. Amma magabatanmu na gaskiya ko da suna kan wata fahimta wani ra'ayi, wallahi suka ga gaskiya nan da nan suka bari su dawo kan gaskiya. Kuma wannan shine abin da ya kamata kowane mu'mini ya yi. Amma ka zama dan gani kashe ni ra'ayinka, In ba ra'ayinka aka bi ba, ba daidai ba ne. In ba ra'ayinka aka ɗora kai ba, ba gaskiya ba ne. A'a, ra'ayinka zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure. Kamar da Imam Shafi yake faɗa, ra'ayi sawabun wa yahtamilu al-khata'a, wa ra'ayu ghairi sawabun wa yahtamilu al-khata'a. Wannan shine gaskiyar magana. Imam Shafi ya ce ra'ayina zai iya zama daidai, haka nan a lokacin guda zai iya zama ko menene kuskure. Haka nan ra'ayin wani wadda ba ni ba, in dai ba manzon Allah ba, baka dina ba, in dai ba manzon Allah ba Allah da manzon sa ba, ra'ayinsa zai iya zama daidai, zai iya zama ko menene kuskure. Sai ga Imam Malik yake cewa kullum minna yu'khadhu min ra'ayihi wa yutraku, ko kuma wa kullum minna yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahib hadha al-qabr. Ya nuna kabarin manzon Allah, ya ce kowan mu zai iya kawo fahimta ko ra'ayi a ɗauka, zai iya kawo ra'ayi kuma a ki ɗauka, sai dai manzon Allah. Ya nuna kabarin manzon Allah, ya ce shine in ya kawo magana, ra'ayi ko fahimtarsa ba a yarwa. An gane wannan? Amma da ni da kai da wancan da duk wani shehi da duk wani ma ko ma waye, ko shugaban ƙungiya ne ko malamin ƙungiya ne ko wane ne ko wane ne, ra'ayinsa zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba. In ya zama daidai a ɗauka, in bai zama daidai ba a yi masa jifa da shi. Ko waye shi, ka'inan man kana, ko waye shi kawai a yi masa jifa da shi. Ba maganan ganin girmansa, ba maganan ganin kimansa, ba waye ba waye ba waye, sai a yar masa. Saboda nan ba a bin ra'ayin wani da ya doge wadda babu nassi a kayi, ba a bi kowaye. Duk wanda ya zo da ra'ayi sai a masa watsi da shi, musamman ra'ayi na abada. Mu muna da sikeli ma, muna da ma'auni. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Muna da ma'auni, muna da sikeli, muna da rariya, matata. Me rariya mu, me matata mu, me sikeli mu, me abun awun mu? Qur'ani da hadisi. Salatin da kake manzo Allah yayi ya san da shi, shine matatan mu. Idan manzo Allah ya san da shi yayi, shikenan, Allah rasul wal aini za mu ɗauka. In bai san da shi mun yi watsi da shi, ba ruwan mu da shi. Ko ba gane ba ne? Wani kyalle da kake shimfidawa ne mu ga manzo Allah ya shimfida, sahabbai sun shimfida shi da mu maka jifa da tsiyarka, ba ruwan mu. Ko ba gane ba ne? Wani jawharatul kamal da ke karanta shi manzo Allah ya karanta shi a karanta, bai karanta da shi a karanta ba, sahabbai su karanta, sai maka jifa da tsiyarka, shikenan. Wallahi in ka ji wannan zaka shirya. Kawai kai ba ra'ayi ba ne, ba za ka bi ra'ayin kanka wanda babu nassi ba, ba za ka bi ra'ayin wani wanda babu nassi ba. Kai kana bin nassi ne, kana bin shari'a, in ka ja ka shirya. Wani malamin kai kawo maka abu, tambaye shi dalili. Shin malam abun da za ka kawo mana, shin su manzo Allah sun yi shi? Daga ya fara kame kame yana sosan kai, ka ce mu na manzo Allah muke so, kamar masa sosan kansa. Ko ba gane ba ne? Awa, ka ɗauki na manzon Allah. Hakan nan Allah ya raba mu da dogewa akan ra'ayi marar dalili. Ra'ayi ba marar dalili, fahimta marar dalili ita muke magana. Amma ra'ayi yana da dalili shikenan daidai ne. In fahimta na da shikenan. Shikenan daidai. Amma in babu nassi sai a bashi. Sai a bashi, ba za a ɗauka ba. Yawa. Amma na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Allah saka mara alheri.
Amin.
Wato malam, a maganar son zuciya da kake yi.
Eh.
Akwai wani zandiki da sunan malami a Katsina da yake ƙoƙarin ɓatar da al'umma. Wallahi malam, abin bakin ciki, abin da kai malam. Son zuciya na malami. Idan ka ji sai ka ji kamar kai kuka yanzu malam, son zuciyar da malami yake ɗaura a kansa, malam shi baya tunanin haɗuwarsa da Allah. Ya kwammace ya burge jama'a, ya samu biyan buƙatar kansa a duniya, ya yi zai haɗu Ubangiji da abin da yake.
Eh. A wani malamin na san shi, ina jin ma satin da ya wuce Malam Musa Yusuf al-Sunna ya je garin, ya je Katsina, yana so ya kalubalance shi, amma shi ya ki fitowa sai dai a je gurinsa. Amma saboda insecurity ya ce a'a, in ya yarda a zo cikin gari a samu guri a gwamnatance, gwamnati ta sani a yi. Kusan shi kamar wannan ma bai yadda ma da Qur'ani, bai yadda da hadisi ba ma. Shi dan mai tatsina ne wannan. Amma ya samu jahilai yana tabbatarwa, yana dora su akan ra'ayinsa, kan ƙungiyar su ne suna ne. Akwai wani ma a Ghana, wani dan Ghana shi ma yana da wannan irin ra'ayin tatsinanci. Wato bata fa cikin al'umma nan fa tana da faɗi ne. Bata ga ta nan rututu, wala sai dai Allah ya maka ganuwa kawai.
Da kuma ƙoƙarin kusantar malaman sunna, kawai shine ganuwarka, ka kusanci malaman sunna. Amma wallahi batan da take cikin duniyar nan ga ta nan kaman guguwa ne, tana son ta game ko ina, hatta tsakanin masu kiran kansu Ahlus sunna din, wallahi tallahi wasu son zuciya ne, wallahi son zuciya ne. Saboda wannan malami na san sharrin sa, Allah raba mu da sharrin sa. In mai shiriwa ne Allah shirye shi, in ba mai shiriwa ba Allah mana maganin sa. Duk wanda ya zo zai batar da mutane, Allah kar ka ba shi dama. Yawa, wanda ya zo zai batar da mutane ya raba su da hanyar manzon Allah, Allah ka ɗauke mana shi ma, ka hutar da mu da shi. Ya zama wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa radda alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Allah kai mana wannan aikin. Yawa, da mu je nukta ta gaba, na ga akwai lokaci. Ƙungiya ko kungiyanci, ƙungiya da kungiyanci, shi ma wannan babban sharri ne, babban illa ne a tsakanin al'umma. Yana da cin abin da ya cutar da al'umman duniya yanzu tun radda ƙungiya ta fara fita, ƙungiya ta farko wacce ce ita? Khawarij. Shi'a ta biyo bayanta, ko ku gane ba ne? Sai mai biyo baya? Murji'a ta biyo bayanta. Bayan murji'a sai menene? Mu'tazila. Haka suka dinga fita ɗaya bayan ɗaya, suka mazzaka, suka yi breaking ɗin wannan al'umma ta mu, suka karya ta, suka watsar da ita. Aka dinga hancini, har yaƙe-yaƙe an yi, kafirta juna, ƙiyayya ma juna, har musulmi wai mai sallah yana buƙatan ɗan uwansa musiba ta same shi. Wallahi wannan bai fito ba sai sakamakon fitowar ƙungiyoyi. Suka wannan al'umma suka kacancana ta. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa yana koma yana alfahari da ƙungiyarsa da shugaban ƙungiyarsa da kuma 'yan ƙungiya. Su ne yake musu soyayya, su yake musu da'a, su yake girmamawa, su yake mutuntawa. Idan kana waje da ƙungiyarsa, kai abun walakantarwa ne, abun cutarwa ne, abun kashewa ne ma, abun azubar masa da jini ne ma, abun ai gulman kama duk daidai ne in ba. A'udhu billahi. Ga ayoyi nan rututu, ayoyi rututu da suka hana rarraba, aka zo aka karya su, aka keta su. Hadisai ga sunan rututu da suka hana rarraba, duk aka zo aka keta su, aka karya su, muka zama mutashattita, ummatun mutashattita, tahsubuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Abinda muka zama kenan, kowa da shehinsa, kowa da waliyinsa, kowa da shugaban kungiyarsa, kowa da shugabansa, haka aka dinga yi. Kuma kowa yana karɓan umarni daga shugaban kungiyarsa. Kai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu wani bawan Allah yake ce mini, nake saurari odiyon wani malami ne na ƙungiya babba, sai ya kuskure, sai mayar masa da raddi, ya masa da martani. Wallahi ƴan ƙungiya sai suka fita suna zagin sa, suna tsine masa albarka, wai ai ma rashin kunya yayi masa, babban malami kaman wani har a ce wani zai yi magana a kansa. Amma shi kuma bai ga kuskuren da yayi malamin na sai kuskure ya ɓaci manzon Allah ko ya ɓaci na jikin manzon Allah ba. Ai ana kallon manzon Allah ba a karkaran kallon wani. In ana kallon furfuran wani sai a dubi ta manzon Allah. In ana duban matsayin wani sai a dubi matsayin manzon Allah. In ana neman karamcin wani sai a dubi na manzon Allah. Shi da ya taɓa manzon Allah fa, shi kuma ba shi da ya rashin kunya ba. Sai wanda ya taɓa shi mutum kamansa, malami kamansa, shi ne rashin kunya. Kuma a fagen ilimi me maganar shekaru a ciki? A maganar ilimi ba maganar shekaru. In dai ilimi ne ba maganar shekaru. Ɗanka na cikin ka zai iya karantar da kai. Ga Annabi Ibrahim da babansa, ba Annabi Ibrahim ne ya karantar da babansa ba, ko me kuma ciki? Fagen ilimi ba shekaru a ciki. Ka sani ka sani, baka sani ba baka sani ba. Kani zai iya karantar da yayansa, ɗa zai iya karantar da ubansa, mata za ta iya karantar da mijinta, aboki zai iya karantar da abokinsa. To me a ciki? A fage na ilimi maganan wani shekarunsa kaza, shekarunsa kaza. Akwai wanda kai shekan yawan shekaru ne a duniya yau? Akwai wanda kai shi tsufa? To me za ku ce tsine masa kuke la'antarsa? Bai da ilimi ne shi shedan? An ce maka shedan jahili ne? Shedan yana da ilimi irin nasa na batarwa, ko bai da shi? Ba ta hanyar ilimin da ma yake ce zai zo mutane, in ya zo ta dama bai samu dama ba zai dawo ta hagu, in bai samu dama ba zai zo ta baya, in bai samu ta baya ba zai zo ta gaba, ta gaban bai samu bai ce kai ta sama ma zai taho. Wala tajidu akasarahum shakirin. Haka ya faɗa.
Don ma ya samu hanyar batarwa sai da ya roƙo. Ya ce a jinkirta masa zuwa menene ila yau mai basun wanzan ne ila yau mai basun, kaiman jinkiri kada kashe ni sai ran tashin kiyama, don ya samu daman me batar da mutane. To amma duk da haka gashi nan muna tsine masa, muna la'antarsa, ba ruwanmu da shekarunsa, ba ruwanmu da dayewarsa. Duk annabawan Allah sun yi zamani da shi tun daga annabi Adam yake gwagwarmaya da su sai ya batar. Haka maganan fagen ilimi ba maganan shekarun wani shekarun wani. Hawa kuma wajen mai da raddi da martani ba magana wani dan ƙungiya na ba dan ƙungiya ba. In ka gana to kungiyanci ya taho. Kungiya ne idan dan cikinta, memban cikinta, udu nata yayi ba daidai ba ko yayi kuskure, sai su hada baki su rufe masa. A ina ai ya saba faɗin Allah, fa iza qultum wa iza qultum fadilu walau kana za qurba. Haka Allah yake, in za ku faɗi magana ku yi adalci, ko da na kusa da kai ne ka yi adalci a kansa. To amma kungiyanci yakan hana wannan, kungiyanci yakan hana wannan. In baka tare da mutum a ƙungiya, yana maka kallon kaskancacce, yana maka kallon bacacce, yana maka kallon abokin gaba ma, yana maka kallon abokin gaba. Wallahi yana maka in kungiyanci shiga jikin mutum, wallahi in baka cikin kungiyarsa abokin gaba ke ɗaukan ka. Kuma duk abin da ka kawo ko nasi ka kawo a wurinsa a banza ne, in ba malamin kungiyarsa ne ya kawo masa ba da ya yarda da shi, wallahi a banza ne. To wannan muguwar cuta ce wannan. Amma shedan da ya faɗi gaskiya ma manzo Allah ce a ɗauka. To amma kai in mutum bai kungiyanka shikenan ya zama mutumin banza, ya zama lalacecce, ba za ka bi shi sallah ba, ba za ka ci yankansa ba, in kana da ƴa ma ba za ka ba shi ba. Wai dalili kawai baya kungiyarka. An ɗauki alwala wal bara an saka akan ƙungiya da kungiyanci. Haka magabatan musu haka sabai suka yi. A zamanin maza da sabai ba wata ƙungiya, ba da kungiyanci ma babu ita, ba a santa ba. Musulmi uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, suna soyayyansu, suna ƙaunan junansu. In an taɓa ɗaya an taɓa su. Su abin da suka sani kawai bai wuce tsakanin yau kafirai da musulmi ba. A ce wannan ƙungiyar kafirai, wannan ƙungiyar musulmai. Amma a tsakaninsu su ya su babu ƙungiya. Amma yin group ne, fariqun fil jannati, fariqun fis sa'ir, two groups ne. Ga groups na Muslim groups, da na infidel groups, kuffar. Ga group ɗin kafirai, ga group ɗin musulmi. To a wannan kan in an dangana mu da kafirai mu ce eh mu ƙungiya ne guda, mu group ne guda, mu musulmi. Amma a cikin mu a riƙa samun irin wannan subsect ɗin, subsect, kungiyan kaza, kungiyan kaza, kungiyan kaza, kungiyan kaza, har abu ma yana yin naso ma. Wani lokacin ganin watan azumi ma sai ga ana so a cewa shugaban ƙungiya ne zai ba da umarni ma yan kungiyansa su bi, yan Shi'a su ba da nasu, yan dariƙa su ba da nasu, yan su yan jasuwaye su ba da nasu, yan su wane ne su ba da. Haka aka so a maida abu, haka aka so a maida abu. Hatta ganin wata da azumi da ɗauka dajewa ana so a maida shi ƙungiya ƙungiya. Ranar Idi ma ya zama da banan ƙungiya ƙungiya, a ce ƙungiya kaza yau ta yi nata sallah, ƙungiya kaza ta yi gobe nata. Kai Arfa ma da Muzdalifa wala wasu suka samu rana za su akwai a ce akwai ranar ta ƙungiyar su. In wannan sun zauna ran 8 sai su wannan ran 9, wannan ran 9 sai ran 10. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Wannan sharri ina za mu je da wannan sharri? So gaskiyar magana, Allah mu cire kungiyanci a zuciyarmu. Mu al'umma ne guda, addinin mu musulunci. Menene sunan mu? Musulmai. Menene alƙiblan mu? Kaaba. Littafin mu Qur'ani. Annabin mu manzon Allah. An gama da wannan. Bayan wani abu, bayan wani duk bid'a ce shigo da shi akai, manzo Allah bai san da shi ba, bai san da shi ba. Sunan mu musulmi, addinin mu musulunci, akai za mu yi kafafa, akai za mu yi alfahari. Amma wani abu waje bayan wannan, don Allah mu bashi, zai rarraba mu, zai kawo mana kiyayya, zai kawo mana hancini, kuma zai sa mu bar sunan da Allah ya saka mana mu ɗauki wani suna, kamar da waɗanda suka bar salatin da Annabi yayi suka ɗauki na wani, ko ba gaba ne? Ga salatin da Annabi aka ji baki suka ɗauka, suka ɗauki na Fati. Ku ba sunan ku musulmi kun bari kun ɗauki wani da shi kuke alfahari. Allah mu ji tsoron Allah. Kowa cikin mu zai tsaya gaban Allah shi kadai ayi masa tambaya. Tun daga kabari da fara maka tambaya mala'iku kafin ka je gaban Allah, ga kan gashi ba ta tinta. Man rabbuka, wane ne Ubangijinka da ka bautawa? Ma dinuka, me addininka? To kenan sai kuwa kama faɗan nasa wannan ce a ni dan izala ne, Wani ce ni dan dariƙa ne, wani ce a ni dan shi'a ne, wani ce a ni dan mutazila ne, wani ce a ni dan tabligi ne, wani ce a ni dan ikhwani ne, wani ce a ni dan hambibi ne, a ni dan halluti ne, nan wani dan isma'ili ne, wani ni dan kaza dan kaza. Shikenan kowa wato duk amsan da ka ba shikenan ya ce to wuce, ka ci jarrabawa, wuce. Ko don haka na jarraba ba ta da amfani. In dai kowa abin da ya rayu akai shi dai ambata shine jarraba. A'a, abin da ya yi Allah ya ko manzonsa akai shine in ka ba da amsa kashi. Ma dinuka? Diniyar islam. Khalas, ka ci jarrabawa. Me addinin ka? Addini na musulunci. Man rabbuka? Rabbi Allah. Man nabiyuka? Wai annabinka? Muhammad sallallahu alaihi. An gama. Sai a ce kwanta ka yi baccin ka, ka ci jarrabawa. Irin wannan ne maza Allah aka kai mutum makabarta yake cewa ku tsaya ku roƙa ma dan uwanku addu'a Allah ya tabbatar da harshen sai amsa da tambayar da mala'iku za su yi masa. Amma wallahi kamar da Allah jikan Albanin Zaria ya ce in aka tambaye ka kabari aka ce ne addinin ka kace izala, ya ce zaka ci uban duka, zaka ci uban duka. Ai maganar sa haka ne, don su ba san abin da ka faɗan ba, ko sun sani? Ha kai ha ko ga za sunan ku da ku in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, sunan nake da kuka kirkiro da ku da ubanninku, ba na Allah ba ne. Ko ma anzalallahu biha min sultan, ba wani hujja kai, ba wani hujja, ba wani hujja. Ko kuka taru kuka dada sunan, kuma kuka zo kuke alwala wal bara a kansa, kuke kiyayya kuke soyayya a kansa, amma ba Allah ba ne. Shi Allah inna dina inda Allahil islam, inna dina inda Allahil islam, only Islam. Yawa musulunci kawai aka sani. Duk wani abin da ka ambata bayan wannan cikin kabari duka da ka sha. Saboda nan babu ƙungiya ba kungiyanci, balle zai rarraba mu. Yawa a ce a ce masallacin ƙungiya daban, masallacin ƙungiya daban. Wala ni abu har kyama yake bani. In ka je wani masallaci na ƙungiya ya kar ka jin wani nauyi, kar ka faɗi wani abu fa da ya saba ma ƙungiyar su je su maka ta. Kamar kaga da musuluncin nan ne duk abin da zaka faɗa kan musulunci zaka faɗe shi kawai, magana ta riga ta kare, ba mai jin haushin ka, ba mai cewa ka saba ma ra'ayin wata ƙungiya. Amma kaga gashi dan ya kawo ya zo ya yi sanadiyar rarraba mu. Allah ya sauka. Sai na'am, bismillah malam. Alaikum salam.
Daga cikin muna ganin daga cikin khutuwatu shaitan.
Daga cikin khutuwat na shaitan
Khutuwat ba kamar ƙungiya.
Ba kaman ƙungiya, gaskiya ne.
Tun addinai na baya.
Tun addinai na baya ita ta raba su.
Yahudanci.
Yahudanci Da nasaranci.
Da nasaranci. Shi ya rarraba sai ka rarraba tsakanin suka lalace.
Ai Allah ma ya faɗa wala takunu minal mushrikin. Sai Allah ya ce menene? Minal ladina farraqu dinahum wa kanu shiya'a kullu hizbin. Ai sai da Allah ya ba da kisa manzo Allah Qur'ani ya ce to ku musulmi kar ku zama kamar mushrikai waɗanda suka zama kungiyoyi kungiyoyi. Kaga mushrikai sun yi ƙungiya ƙungiya, a Kirista sun yi kungiyoyi, Yahudawa sun zama kungiyoyi, addinin Buda, duk addinin suka wuce shedan ta hanyar da ya batar da su kungiyoyi na suka to mu musulmi kar mu haka. To kuma gashi mun zo mun yi yau da muka yi sakamakon haka ga mun rarraba mu ko gani wani an rarraba har yaki yaki ana yi. Kaga masallaci wani lokacin ana yawo da guduma a masallaci, da guduma da itace. Kai a kasuwa ma akwai kasuwa da aka yi bure bure, ƙungiya ne da ta rabu, wani da kita ce wani, wani kita ce wani, ko ba yi ba ne an yi sai kamar na wanda kawai gaskiya ne. Na'am.
Kuma da yawa mutane suna ruɗuwa da cewa sunaye na ƙungiya.
Mutane suna ruɗuwa da cewa sunan nake na ƙungiya.
Ya ke sa suna mai kyau haka. Kuma danganta da sunna.
A la ibrata bil musammiyat, innama al ibratu bil haqa'iq. Mu ba ruwanmu da kyawun sunan mutum, aikin da yake yi din shin musulunci ne? Amma dan ka ɗauki wani good name, wani good title ka bai ma kanka, mu ba za mu ruɗe mu da wannan ba. Ai dama yawancin kungiyoyi ai suna ana selecting ɗinsa da ai sai sun zaɓa, sai zaɓa yake yi. Wanda kaga sunan ya ji wata ƙungiya ba zaɓa ta yi ba, to sai wanda makiyanta suka saka mata, dan makiya suka saka mutum suna wanda shi ne mu da ba su ƙoƙarin su mana salula ba, muka dinga tsine mata, ai kaga yanzu an daina. To da mun yarda da sunan da yanzu ya bi mu, ya da za ta ku je masallacin salula Dutsen Tanshi, kaga babu salula yanzu. Muka ce duk wanda yake salula Allah ya tsine masa albarka. Muka tsine masa salulan, muka tsine ma wanda ya sa suna, ko ba ka ba ne? Kaga an bari. Amma yanzu kaga in kace mutum nan dariƙan Tijjaniya, ai ba dai bakin ciki ba, sunansa ne. In ma za musu aka yi, To sun yadda da shi, tunda suna ce mu yan ɗariƙar Tijjaniya, kamar yan izala suka ce mu yan izala ne, su suka saka kuma sun yadda da suna. Yan kadiriya su suka saka kuma sun yadda da suna. Yan shi'a su suka saka kuma sun yadda da suna. Suna kuma alfahari da shi, ce mu yan shi'a, ko gane ba ne? Yawwa, haka ne. Na'am.
Ba dama mutum ya zama ɗan ƙungiya ya zama mai kungiyanci ba.
Da dole a ai ta suke tafiya. Ai dai ka kaba ƙungiya to dole kai kungiyanci, domin ta suke tafiya. Domin mai kungiyanci kyaman wadda bai tare da kai. To kana makala ma kanka sunan nan, to duk wanda ya ɗauki sunan ya saka maka sai ka ji kana son sa. Sai ka bambance shi da wadda bai sa ma kansa sunan nan ba. In ko ka bambance shi, kungiyanci ya shigo. Ko ku gane ba ne, ko mun musuluncin sa kuma. Sai kana ba ne asiri. Allah ya ganar da mu. Allah ya sa abin da ya wadaci sahabbai ya wadace mu. Na'am, ga gurgudu. To.
Akwai jiya na ji a rediyo.
A rediyo, eh.
Wani ya fito wai shi mala'ika ne.
Wani ya fito cewa shi mala'ika ne ko? A nan Bauchi? A shi mahaukaci dai. A mahaukaci. Yana wuce hizba ko? Yawa wato. Da za ki shirin. Amma har su yan hizba su iya kama mala'ika? A kai wannan mahaukaci ne, wannan mahaukaci ne. A irin waɗannan abubuwa za su dange wani ya ce shi annabi Isa ne, wani ce shi Mahdi ne, wani ce shi mala'ika. Dole su ga wannan alamun tashin kiyama, amma waɗannan yawancin za ka samu suna da psychiatric problem. Mahaukaci ne wannan. Da kinsa in yana da ƴan uwa daga fara faɗar sai a sa shi, sai a ɗan masa bulala kamar 100 a ɗaure shi a sa shi a kurkuku. Kawai sai a manta da shi. A bar shi ma ɓata lokaci ne ma na ce da yi magana da shi ma. Ta yi ma ba hira shi ma bai dace ba, ai ba hira da mahaukaci. Ba hira da shi, ai masa bulala a ɗaure shi a riƙa bashi abincin ya warke a sake shi. In bai warke ba ya ta tsare shi, mahaukaci ne kan. Ba gani wannan na Kano ɗin nan lokacin fitowar sa wai mai aljana ɗin nan? Ba lokacin da ya magana ya ce muku dan iska ne ko ba abin nan, sai gani da gaba kuma shi da kansa ya tabbata dan iska ne, ko gani ba ne? Ya kare ta kansa da kansa yake neman kuɗi ne ko ba haka ba ne? Ba irin wannan tatsiyen ne muka ce ayi Abdul Jabbar da sauran masu waɗannan abubuwa din. Shi ma da wannan yake cewa aljani 3 biliyan ne sun shiga Tijjani, ya kamata shi ma masa tatsiye ne ai. Sai ya kamata a yi wa shi tatsiye shi ma. Ganin su kai labari aka baka, kuma a ina suka same ka, a gidanka ko a ina suka same ka? 3,000, biliyan 3 kai, biliyan 3. Sai mara ta tsaye dan gaskiya abubuwan fita. To amma wancan shi ma na Kano saboda bai da gata bai da mabiya, shi na aka masa tsaye shi wannan mai mata aljana din. Amma wannan shi ma kamar shi kamata babba a masa tsaye ma haɗa mu da shi a talabijin kowa ya gani, mu masa tambayoyi. Yawa. Mun yadda ana magana da aljanu amma ba magana, amma da ina kai magana da su? Me hakika ne? Muna neman hakika. Kuma waye irga su? Yasa sun kai biliyan 3. Kai ne ka irga ko wani cikin su ne? Ta yin kuma cikin su ne, Allah ya ce wa aksaruhum kazibun. Mafi yawan shedanu aljanu ne su Allah ce makareta ne. To makareta ne aka ɗauki magana suka zo kake ba da cikin al'umma? Ba da magana aljanu a cikin al'umma, ba da mai yawanci makareta ne. Makareta ne. Gaskiya dai ya ce bai da tana ne ƙarya 100, haka manzo Allah ya faɗa. Sai da kana su zuwa hawa sama ma kan zo su yi magana ta gaskiya zo suna kusa suna ta a tsakanin bokayen su, an hana sama hawa sama. Inna menene wajadna samaa inda yake ba wajadna muliat harsan shadidan wa shuhuba, ko ba ka wani suka ce a cikin suratul jinni. Saboda kana ba sa hawa sama saboda makaryata ne. Da su magana ta gaskiya ɗaya ta zo su ta kuɗin suna ƙarairai a kai. Saboda ga shi ma kamata masa ta tsiye ne a ji hakikanin abu. Amma saboda yana da magoya baya, an daɗe ana batar da mutane shekara da shekaru an yi magoya. Ka san ko shedan in ya daɗe a guri yakan samu magoya baya da yawa. Ko barna ne in ta daɗe ba za ka samu masu binta da yawa. A Amerika ba akwai addinin shedan, akwai sergeant, akwai corporal, akwai duk nan na bata ne mabiya shedan, duk ana samu wani. Allah ya raba mu. Saboda haka ni ina ganin da irin waɗannan sun fito, musamman wannan shi ne yake cewa mala'ika ne. Ta irin wannan shi kamata ya kawai mahaukaci ne, tunda dai mun san siffan mala'ika, ko a gane ba ne. Mazala shi kansa ya ce ya ga mala'ika jila siffansa lokacin da ya gan shi akan fiskarsa ya rufe duniya ga baki ɗaya ba masa katsinke. In har mala'ikan da ya zo wajen manzo Allah majalisarsa sai ya canja kama, ya yi shigan mala'ika, to ya shiga mutashakkul. To kai da kaga da yake shi mala'ika, amma nace ba ai mala'iku ba a haihuwarsu, ba su da uwa, ba su da uba, ba sa ci, ba sa sha. Ta ba shi a tambayi tarihinsa, shin kan shi daga Kuma yanzu har ya faɗi wasu, ya faɗi wasu, ya yi, kuma yanzu wani har aka zo ana hira da shi wa al'umma, kuma har a zo ana hira da shi. A to wannan wata ƙasa ne ya hukunta gidan rediyo masu ke hira da shi. A irin wannan hayaniya ba a karanta mutane al'umma da shi, ba a karanta mutane al'umma da shi. Wannan ba ta lokaci da mutane wasting ne na iya time. Za a bar nassin Qur'ani, a bar nassin hadisi akan kuma wani magana dan iska. Gaba ɗaya duniyar nan fa gabaki ɗayanta kaman ƙwayan tsakuwa ne a hannun mala'ikan mutuwa ma haka yake fa. Inda zai sa zai ɗauki rai ba sai ya mika hannu ba, a gabansa take. Sai zai ɗauka Amerika, zai ɗauki na Bauchi na kuma kamar a gabansa haka ke zai ɗauka saboda girman sa. Kuma shine wani ɗan iska zai ce shi mala'ika ne, har wai har a yi da shi ana yaɗa wa mutane, saboda kuma da mutane ba su da aikin yi. Ai rashin aikin yi ba ta iya ta, ba ta iya ta. Ko da yake kasa abin da yake faruwa, idan waɗannan abubuwa ya faru da 'yan jarida da 'yan siyasa da 'yan waye ba sa shawartar malamai me ya kamata a yi, kuma suna neman kuɗi ma da neman magoya baya. Amma ya kamata duk abu da tasu tun akwai malamai a ciki, ga wani ya zo ce shi mala'ika ne, sai to ku haɗa mu da shi, kar ku yaɗa. Wani ya ce shi Annabi Isa ne, ku haɗa mu da shi, Annabi Isa ya dawo, ku haɗa mu da shi. Wani ya ce shi eh ma ya dai dawo, a wani ya ce shi ma ne gashi ne ya bullo, ku haɗa mu da shi. Ba shi kenan ba ne? Ba ma sai an yada ma al'umma ta ji walle har wani a tayar ma wani da hankali, har wani dan iska ma ya je ya fito irin wannan. Ita barna tun tana kasa ake binne ta, amma ba sa neman shawara. Yawa, to duk jahilci ne kawai, kai ba jahilci ba ne. Amma ni yanzu wani dan adam, ai wani mutum dan adam ya fito ce mishi mala'ika ne, har saurare shi, mala'ika ne saurare shi, har in ba shi lokaci muna magana da shi, har wazo a yada ma duniya. A zuwa ba su da abun yi ne gaskiya, ba su da rashin abun yi, Allah rashin abun yi, rashin abun yi. Eh, daurin gindin tsubbu ko ya daure tsubbu gindi. To ba irin sanan sai ka ji a ce wata sayyida ta fito ta ce ta ga manzon Allah ba, ko ba ka ba ne? A ji ana shafa jikinta ana neman albarka. Duk irin wani ƴan iskan inda ana amfani da malamai, ku kawo ta wajen malami a mata tambaya, daga nan a mata bulala a daure ta kawai. To amma babu, amma da ka ji an zo ana hira a gidan rediyo ana komai, har wasu kuma samu hanyar zuwa wurin su suna musu tsubu suna karɓan kuɗin su. Malaman bidiya kuma sun daure musu gindi. Wallahi irin waɗannan abubuwa ba a buɗe musu ƙofa ko ba a bayyana irin wannan barna, ana maganin ta ne kada dan kar wani ma ya je ya koyi da shi. Na'am, a gurguje.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Karmaka Allah, dangane da maganar da kake yi yanzu ta abin da ya shafi yaɗa abu ba tare da an bi shi sunna.
Na'am. Eh. Ba an buce tun yana ƙarami ba.
Yanzu haka akwai wani matsalar da yake faruwa.
Na'am.
A social media suna samun dama irin wanda malaman media ne. Sai mutum ya rubuta wani abu na hatimin da ya sa lambar wayansa.
Eh. Eh, haka ne ta sanin.
Sai ya posting ma mutane cewa wai ga sirri na mallakan mace ta mallaki ko wani abu makamantan.
Wallahi haka ne, wallahi haka ne. To ka san social media din ma ya zama musiba, tunda shi bai da limit, kowa dai ya yaɗa abin da ya ga dama. Yanzu wata barna ana tallanta a nan. Kaga wanda ya tura hatiminsa ga sirrin kamar mallaki mace, Allah kaɗai ya san yanzu in ya ba da namban wayan su da su tuntuɓa kuma ya je cuce su ya karɓi kuɗin su. Allah kaɗai ya san adadi. Zamanin mana akwai sharri a ciki. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka.
Sai na biyu haka makalla maganar su wayanda suke yan ƙungiya kullum manufansu sun gina mu ko su mutane suna ne su ma na kasancewa su ma kamar ƙungiya sai su su ƙungiya ne.
Eh, na'am. Eh. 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 Eh.
Akwai wani bawan Allah da suke tattaunawa da shi yake cewa ai kuma yan ƙungiya ne.
Eh. Eh.
Me dalilin sa? Wai shine suna ce mana wahabiyawa ko mun aminta da wannan suna din.
Eh. A shi ya aminta, mu ba mai aminta ba. Shi ne ba wahabi, mu ba wahabi ba ne. Awa. Kai mu ba bakariya ba ne, ba umariya ba ne ba ma. Ko ku bakariya umariya ne, ba kuma usmaniya ba ne, kuma ba aliyya ba ne, alawiya ba ne, kai ba alawiya ba ne. Awa. Mu muhammadiyya ne, in akwai ta, balle ma babu ita. Malamai ma sun hana ci a ce muhammadiyya, sai dai islam kawai. Mu ba salafiya ba, ba umariya ba, ba usmaniya ba, ba alawiya ba, ba shi'a ba, ba mu'tazila ba, ba izaliya ba, duk ba mu da wannan. Me sunan mu? Musulunci. Wannan suna ce muku wahabiya, ku kuka yadda wahabiya ne, mu ba wahabiya ba ne. Ka taba ji na ce ni ba wahabi? To dan me zaka lafta ma abin da ban yarda da shi ba? Muhammad al-Wahhab malami ne, sunan ba'aitinsa Abdul Wahhab, ba ma sunansa ba, shi sunansa Muhammad ne.
To tunda shi Muhammad din ya karantar ya tafi, inda ya daidai muna tare, inda ba mu yi daidai ba ya yi gaba mu yi gaba. Ba ɗariƙa ba ne, ba ƙungiya ba ne, ba da ce muna tare da shi don ba aiko shi ba. Wa aiko shi? An aiko ba Muhammad bin Abdul Wahab? Ibn Taymiyyah an aiko shi? Imam Ahmad bin Hanbal an aiko shi? Imam Malik an aiko shi? Shafi an aiko shi? Duk wanda ma wa aiko su? Me bambancin mu da su? Bambancin mu da su, sun fi mu ilimi, sun gabata, aikin su na alheri Allah ya saka musu, kurakuran su Allah ya gafarta musu. Wannan ne tsakanin mu da su, amma ba wani abu. Awwa, haka Muhammad Al-Wahab ba shugaban ƙungiyar mu ba ne, ba dariƙa ba ne, iyaka malami ne cikin malamai, ya karantar, Allah ya saka masa alheri, inda yayi daidai Allah ya bashi lada, inda ya kuskure Allah ya gafarta masa, dama mai kuskure ne. Kwanan nan na ji wani dan bid'a yana cewa wai ahli sunna, wai na Bauchi ne ko na Najeriya ne, wai sun yarda manzon Allah yana kuskure, amma kuma wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi baya kuskure, tunda shi malami ne, yana karantar Qur'ani ne da hadisi ne, abin da yake ciki kawai yake karantawa, ba kuskure. Nace to ya faɗi haka? Wa ya faɗi haka? Ka san yan dariƙu sun kinkishe waɗansu ‘yan ciyako, banda sharri da ƙarya ba abin da suka iya. To amma alhamdulillah, akwai wani bawan Allah a Kano ana ce masa wane ne, Sheikh Bashir Kabiru Bashir Abdulhamid ko, wallahi yayi maganin wani mara kunya dan bidiya, yayi maganin sa. Allah yayi maganin sa, sai dai rasa abin da zai faɗa, sai zara idanu kawai ke. Duk ƙaryan da yayi, kawo gurin karanto, ya gagara karantowa. Ka faɗi kaza, karanto gurin, ya gagara karanta, ya gagara, kawai sai zara idanu, sai dibi dibi kawai yake kai. Allah. Amma da shi ne ya zagi Ibn Taymiyyah, ya zagi su Bin Baz, ya zagi su Albani. Wannan da ma'aikan Albani aka yi, amma ya masa biji biji. Kuma abin da ya kamata kenan. Ba zai za kun ana taɓa wata magana na har waɗansu suke ta ganin laifi da Asadus Sunna ya zo nan, nake cewa aikin da kuke yanzu ku Asadus Sunna da ire-irenka a social media, muhimmancinsa ya fi wa'azin ƙasa na Izala. Muhimmancinsa, ban ce wa'azin ƙasan bai da muhimmanci ba, amma wannan ya fi. Har na ba da misali nake cewa yanzu wa'azin Izala na ƙasa da suke irin na da, ka san komai zamani yana canjawa. Na can baya yana da tasiri, amma yanzu kuma bai tasirinsa kaɗan ne. Yanzu social media ne. Yanzu Izala za ta iya zuwa wa'azinta na ƙasa gari ta zo kamar nan Bauchi, sai ka ga dama ka je gurin, sai ka ga dama ka je. Kuma yan bidiya din da ake son a kalubalance su, sai su hana ma magoya bayan su zuwa gurin, har a zo aka yi a tafi ma ba su ma je gurin da ake yi ba. To amma social media ɗin nan, ɗanka na cikin ka yana kwanci a gadonsa a ɗakin ka, ɗakinsa daban, lokacin da shiga kai baka sani ba ma. Ƴarka haka, kaninka haka, muridinka haka, almajiranka haka, ba su dama da su kange su yanzu, ba su isa ba. Amma da sun kange suka ce gwargwadon nisan ka da wazin Izala, gwargwadon ladan ka Allah zai baka. Mun san ko da ke wannan dama ƙarya suka faɗa. Sun faɗa ne don su menene? Don su kore mutane kar aji aji. To yanzu ka ce gwargwadon nisan ka da social media gwargwadon ladan ka, mu ga waye da saurare kama ka zama mahaukaci. Tun daga social media, ga social media a jihunsa, ga mai wa'azinsa a jihunsa, ga mai lecture a jihunsa. To kuma waɗannan 'yan bidiya, waɗannan 'yan tsiyakon social media suke shiga suke ɓadda mutane. To me ya kamata a yi? A shiga gurin, a shiga a same su, su watsa, a yi buji-buji da su. Kuma abin da waɗannan kenan suke. Sai wannan ɗan izalan ina ne, bakin kura ne ko ina ne, wannan yana da waɗannan wannan ne da kiki ne, sai shiga yana zagi na, wai har yana kawo maganar Bashir, wai waye, wai ya mayar mun da martani. Shi Bashir ma bai ma san na yi wannan maganar ba ma. Wai yana mun martani da yana magana kan wai wa'azin Izala yana da muhimmanci, ya faɗi tarihin Ismail Idris. Wa ce bai da muhimmanci? Da an ce bai da muhimmanci ne? Kai da kiki ne. Akwai important, akwai the most important. Akwai muhimmin, akwai kuma menene ahammu. Ko gane mai muhimmin, ahammun, kabirun, akbar, tawilun, atwal. Ko ba gaba ne? Da ga bai yana da muhimmanci, amma akwai abin da yake muhimmanci. Ba shine misalin da muka bayar a nan ba, muka ce kamar kai ne yanzu kana gidanka, ka tashi baka ci ba, baka sha ba, baka da kokobo, Sai wani ya ɗauko ₦2,000 ya baka ko 3,000. Maimakon ka je ka sayo cefa ne ɗan abin da ku ce gida, ya kace a bangona nan ya ɗan tsage, bari sayo siminti zo in falastin. Don Allah. To shi ne misalin da muka ba, muka ce kamar yanzu mutane suna fama da yunwa da rashin albashi. Ka zo ka ce za ka ci ware biliyan 6 da miliyan 800, ka ce za ka gyara ofis ɗinka. Ai kaga akwai matsala ga hankali. Ko babu matsala? Akwai matsala. Ga most important abu mafi muhimmanci, ka zo ka ɗauki menene? To a yanzu billahi alladhi la ilaha shiga social media ɗin nan, kaga waɗannan saƙon da suke isarwa a social media bai tsaya ga Najeriya, duk duniya ne. To in wazin ƙasa ne yanzu aka, in dai ba social media aka yada ba, in ma wazin ƙasan ne a jihar ma wasu ma ba san ma an yi ba. To a nan menene har ka shiga ka zagi mutum? Me abun zagi ana? Ba komai ba ne, ƙungiya ne da kungiyanci, saboda an dan taba menene, an dan zunguri kungiyarsa. Amma ita gaskiya guda ɗaya ce. To gaskiyar magana dole mu tafi da zamani, mu tafi da zamani. In ba mu tafi da zamani ba za a bar mu a baya. Ko ku gane ba ne, mu tafi da zamani. Zamani baya jira, lokaci baya jira. Muna bata lokacin mu, wallahi lokaci baya jiran ka. Gobe ta wuce ba za ta dawo ba har abada. Kar mu yadda zamani ta bar mu. Na'am. Alaikum salam. Eh. Ai mun faɗa rana, mun faɗi wannan hadisi ce wanda ka da manzo Allah ya faɗa ce lokacin tashin kiyama in yayi kusa cikin alamun tashin kiyama da zai bayyana yawan kungiyoyi. Ya bayan ya faɗi kakkaso mu, kakkaso mu a wurare daban-daban, sai kuma ga wani hadisi da cikin sai mu sai kenan cewa lokacin da al'umma suka rarraba, da ka je ka shiga wata ƙungiya, gara muka koma gindin bishiya kana bauta ma Allah matsayin ka na musulmi har mutuwa ta zo ta ɗauke ka, yayi kuma ka je ka shiga wata ƙungiya. Ai dole ma haka ne wannan. Haka ne, Allah ya sauka. To malam last na ta.
Malam, abin bakin ciki na daga cikin sharrin matsala shi ne sukan ajiye a nafsi na hadisi ko na Qur'ani, su ɗauki ra'ayi na ƙungiya.
Eh, eh. To ai duk ƙungiya suna irin wannan, sajiya na su ɗauki ra'ayin ƙungiya. To wannan suna wannan, ai gashi nan. Duk wannan, duk wata ƙungiya ka same ta da irin wannan, sai dai na wata yafi na wata, kama suna wannan. Ga nasi ƙara saboda ya saba ma yadda ƙungiyar suke tafiya, sai su bashi su ɗauki ra'ayin ƙungiya. Wannan gashi nan, ga abubuwa da yawa nan. To, kai ne. Alaikum assalam. Amin, amin. Kungiya. Wani bai Yahuda da ya musulunta. Yahudawa suna bibiyan addinin musulunci. Eh, su Yahudawa da Shi'a, da Mutazila suna tarihinsu. Yawwa. Eh. Eh, eh, eh. Haka ne dama, haka ne, haka ne. Divide and rule. Farrik tasud. Eh. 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 Cewa? Eh. Eh. Eh, na gane, na gane dai. A wasu ƙasashe ma sun yi. Akwai column na religion. Kai a wasu ƙasashen ma har da ma income ɗinka ma, har income na mutum. Eh. To. Eh. Allah. A'udhu billahi minash shaitani. Go ahead. Allah. An rusa, na gane ai. Eh. Eh, eh. Na yadda. Wannan shine wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Ka gani ko? Ai dama da shedan ina zuwa da shedan da Yahudawa ba abin da suka fi so a cikin musulunci kamar a samar da ƙungiyoyi. Saboda ta hanyar ƙungiyoyi ne za su shiga su ɗebi nasu. Hatta Amerika Duk ƙasan da ta kai mata hari in ta musulmi ne, to abin da take yi, takan yi census ne, takan yi bincike, ta yi statistic. Shi'a percentage ɗinsu nawa ne? Ahli sunna percentage ɗinsu nawa ne? Ɗan ɗariƙu percentage ɗinsu nawa ne? To idan tana son ta yaƙi misali ahli sunna, sai ta zo ta haɗu da ƴan shi'a, sai ta ƙarfa musu gwiwa ta hanyar shi'a da zuwa yaƙi wane ne? Ahli sunna. Ko gane abin da suke ba? Haka su Yahudawa suna son wannan rarraba ɗin. Shi shedan shi ma yana son wannan rarraba ɗin, ta hanyar rarraba zai haɗa faɗa tsakanin ku ta dakuwa, har ma ku bar musuluncin ku koma kuna faɗa kan ƙungiya da ƙungiyanci. Wala kuma abin da suke kira farrid tasud, divide and rule, ka raba mutane ka samu hanyar menene, ka samu shugabanci a kansu. To yanzu magana sai su ɗin da ake so, idan an yi column, idan an faɗi sunanka, to me addininka, sai a rubuta. Ka ce musulunci ko? To bayan musulunci ɗin wace ƙungiya kake? Sai a ce izala. In ɗariƙa, ɗariƙa. In shi'a, shi'a. In aka tara duka, a kamar da wani shi ke ba da labari, aka tara duka, sai a ji a ga kowace ƙungiya magoya bayan ta nawa ne, ƴan ɗariƙu nawa ne a Najeriya, ƴan shi'a nawa ne a Najeriya, in akwai mu'tazila nawa ne, ƴan izala nawa ne, ƴan menene nawa ne. Gwargwadon waɗanda suke da yawa ɗin nan, to gwargwadon su ne da a fi ba da ƙarfi a ruling ɗin Najeriya. Kaga kenan an yadda Qur'ani, an yadda hadisi, abin da ai kawai ra'ayi ne na ne wanda ƙungiyar nan take tafiya, ko da kiristoci ne kuma in ka kirista ne ka ce ka kirista ne. To kaga an wannan ya zo sharri ya shiga babba. Na'am. Alaikum. Karin bayani yanzu. Eh, magana census. Eh. Eh. Eh eh eh. Baka gane ba, dai iya zuwa nan kai kuwa muna maganar duniya ne kai ku dai zo nan ma, ba imitator suke ba, dai zo ai duba a nan kasan ma ai an ba da damar da ai census a nan. Akwai wannan magana har ma ka zo ana criticizing din gwamnatin menene asar Buhari to ya halin da kasa take ciki za a cire biliyan 15 a ce za a yi census. Ba a ce kada a yi census ba, don census ake ginin din, ake building din income din na kasa da economic ɗinta. Amma yanzu halin da ƙasar nan take ciki na kashe-kashe, na talauci, a ware waɗannan baƙudan kuɗi a ce a kashe irgen mutane ba daidai ba ne. Za ka na kasan ba za a yi, ko ba abun mamaki ba ne su ɗauko na Ghana ma sa wannan column din. Ai abubuwa daga Amerika ma ake fitowa nan, duba maganar su luwaɗi, su auren jinsi ɗin da daga ina ya fara auren jinsi? Ba sai da kawo majalisar nan na Najeriya tukuna kai aka yi strike ɗinsa aka kora ba. Za kar ka yi mamaki ko da daga Ghana ne. Ai ka san cuta kafin ta zo shine don ka ɗauka mata makami. Wala ba abun mamaki ba ne na ma kawo column ɗin na addini din a nan. Ha? Ai shi mai yahude ai da kaɗan kaɗan yake shiga, ba wai rana da yake shiga ba, shi ya san me yake. Na'am. Eh, malam a gurguje time.
Malam, wannan abin ya riga ya zo har A cikin column ɗinka ma na taɓa tura maka don a yi publicizing.
To, ya zo ko? Ka taɓa tura mun, na tina. To sai haka ne ya zo. Allah ya raba mu da sharrin su. Allah ya raba mu. Ta lokaci yayi fa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in. Kun san idan muka gama wannan dan tattauna muka yi, nakan yi na larabci mai huɗu ba mu wanda kuma wannan ba wani wanda yake sa baki a ciki, kun sani. Yawa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du. Ma'asharal muslimin, إن الجهل ضار، واتباع الهوى ضار، واكتساس بالرأي ضار، الحزبية ضارة. اتقوا الله واتقوا هذه الأمراض الفتاكة، اجتنبوها واعتصموا بالكتاب والسنة وأقوال السلف الصالح الذي كان أساسه الكتاب والسنة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بكل اتصال شديد، معاشر المسلمين، إن جميع أركان الإسلام لم تنزل جزافا بدون تبيين والبيان. إن الله أمرنا بالصلاة وأمر النبي صلى الله عليه وسلم ببيانها، أي بيان الصلاة وكيفيتها وأعدادها وقراءاتها وركوعاتها وسجودها وكل شيء بينه النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته. وكذلك الصيام، إن النبي صلى قد بين كيفية الصيام من أوله إلى آخره، وبين كيف يكون الصهر وكيف الإفطار، كل ذلك بينه النبي صلى الله عليه وسلم في سنته. وكذلك الحج، إن الله أمرنا بالحج والنبي صلى الله عليه وسلم بينه بحديثه حتى قال: خذوا أني مناسككم، خذوا أني مناسككم، كما قال في الصلاة: صلوا كما رأيتموني أصلي. كل الأمور قد بينها النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته. إذن وصلاة النبي صلى الله عليه وسلم قد بينه بقوله: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعزنا بعزة الإسلام، اللهم أكرمنا بكرامة الإسلام، اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين المتقين.